أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatu mu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka yi ya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin ciwon idanu. Idan ya kasance kana yawan fama da ciwon ido, idanuwanka suna yawan ciwo, insha Allah ka yi ƙoƙari ka je ka haɗa wannan sirrin. Ba shi da wani wahala, ba shi da wani wahala. Insha Allah tabaraka wa ta'ala sai ka rabuwa da ciwon ido har abadan. Idan idonka, idanuwanka yana yawan ciwo, ko idan ka yi bacci kana yawan fito da kwamtsa a daga idanunka, ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan sirrin. Kuma ga waɗanda za ga wani suna gani wani irin su wani abu haka yana kamar yana dan fito daga idanunsu, ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin, insha Allah tabaraka wa ta'ala za ka rabu da shi. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayanin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kan tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing. Wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda aka yi wannan sirrin shine kamar haka. Wato da safe kana fitowa daga masallacin sallah asuba da safe, bayan ka yi sallah kana fitowa daga masallaci, sai ka samu ruwa a cikin wani kofi mai kyau. Wannan ruwar sai ka diba gishiri kaɗan ka zuba a cikin ruwar, sai ka tofa masa Fatihatul Kitabi, ka tofa masa kafa bakwai. Kana karanta kana tofa a cikin wannan ruwar, kana karanta kana tofa a cikin wannan ruwar kafa bakwai. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, bayan in ka gama tofa wannan kafa bakwai, sai ka je ka wanke idanunka da wannan ruwan a wajen da babu najasa. Ka je ka wanke idanunka da wannan ruwan, kana zuba a hankali, kana dan zuba shi a hannun dama, kana wanke wannan idanunka da shi har ruwan ya ƙare. Ka yi haka har tsohon kwana 7, ka yi haka har tsohon kwana 7. In Allah ya so yadda, in dai ciwon ido ne, Allah zai raba ka da shi. In dai ciwon ido ne, Allah Ubangiji zai raba ka da shi. Wannan sirri yana da matuƙar muhimmanci sosai, kuma mujarrabin ne, abin da muka jarraba kuma mun gani a haka. Ni da kaina na taba jarraba wannan sirri, kuma alhamdulillah, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuba mu akan namba wayar mu ko ka tura mana sako akan WhatsApp number din mu don neman ƙarin bayani. Kuma za ku iya ajiye mana tambayoyinku a kan comment section namu, insha Allah za mu ba ku amsa. Kafin mu tafi, in dai wannan shine farko shigowar ku a wannan gidan nan mai albarka, dan Allah kar a manta a yi ƙoƙari a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa, domin idan kuka danna wannan kararrawa, shirye-shirye mu zai dinga zo maku kan tsaye idan muka saka. Kuma a yi mana liking, a yi mana sharing. Wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci domin al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirrin da muka bai na mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, kuma ya biya mana bukatunmu, ya biya mana bukatunmu, dukkanin damuwoyinmu ya Allah ka ɗauke mana dan girman Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.